والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin wannan dare na ranar Alhamis, kuma daren Juma'a mai albarka, daren da ake so a yawaita a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati saboda albarkar da take cikin irin wannan dare, wanda yau shine ya dace da ranar 17 ga watan Ramadan 1445 hijiriya, 18, afuwan, 18 ga watan Ramadan 1445 hijiriya, kuma yau 28 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Wannan shine majalisunmu na 17 a wannan majalisi mai albarka da ke unguwar Rogo Roundabout a cikin birnin Sokoto, birnin Shehu, a arewa maso yammacin Najeriya. Jiya mun tsaya a aya ta 7 a cikin Suratu Hud alaihi salam. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 8. Wannan kuma shine darasi na uku a cikin wannan sura mai albarka. Bismillah. Wala in akharna anhum al'azaba.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wala in adhaqna.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Wala in adhaqnahu.
ولئن أذقناه
Wala in
أذقناه نعماء بعد الضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Alarma, maimaita mun ayan nan. Wala in adhaqnahu na'ama ba'da dharra.
نعماء بعد الضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Illa alladhina sabaru.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Barakallahu fik. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala in akharna anhumul azaba, kuma idan muka jinkirta azaba anhum gaburansu, su kafiran kenan. Ubangiji ya rantse akan cewa wallahi, wannan lamun din lamul qasam ce, kamar a ce wallahi la in akharna anhumul azaba, idan muka jinkirta azaba ga su waɗannan mushrikan ila ajalin ko ila ummatin, zuwa ga wani lokaci ma'adudatin, wato sananne wanda in an yi lissafi za a kai zuwa gare shi, la yaqulunna, sai ka ji suna, wallahi za ka ji suna cewa ma ya habisuhu, me ya tsaye da azabar, me ya riƙe azabar, ma yamna'uhu wa ma yu'akhiruhu, me yasa azabar bata sauka ba. Suna faɗan wannan ne saboda izgili. Kamar yanzu mutum ne zai zo ya ce ya ɗauki ƙur'anai ya ɗora a saman kansa, ya ce in dai ahlus sunna ba akan gaskiya suke ba, Allah kai rugu-rugu da ni ko Allah kai dugu-dugu da ni. Abin da yasa saboda ya san haƙurin Allah ne da kuma kawaici na Ubangiji, amma in Allah ya ga dama sai rugurugun da shi, kuma da yawa ba sun yi kuma sun sha alwashi, kuma Allah ya saukar da ayarsa a kansu. To amma wannan duk da haka bai hana wasu su zo kaga suna shan irin wannan alwashin ba. To idan Allah subhanahu wataala ya jinkirta musu irin wannan azaba ila ummatin ma'dudatin, izuwa wato izuwa wani lokaci wanda yake sananne, abin ƙididdigewa, abin lissafawa, la yaqulunna, sai ka ji suna cewa ma ya habisuhu, me ya tsaye da azaba? To in an isa a saukan mana da azaba, suna faɗa ne ala wajhi listihza'i wat takdhib, wato kenan ba da gaske kake ba, inda da gaske kake saukan mana da azaban mana. Allah ya ce ala yawma ya'tihim, Ko ku saurara ku ji, lokacin da azabar za ta zo musu, laisa masrufan anhum, to ita fa azabar ba za a karkatar da ita gabaransu ba. Allah ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abinda suka kasance suna yi wa manzan Allah sallallahu alaihi izgili da shi shine kuma ya tabbata a kansu. Saboda haka kafiri da mulhidi da mai musu akan al'amarin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya jira. Masu ƙaryata azabar kabari su jira, za a shiga kabari. Masu ƙaryatawa da ceton Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, masu ƙaryatawa da alkausara kamar Mu'tazila da waɗanda suke kama da su a aƙida da ta shafi irin waɗannan abubuwa, suke yin isgili. Kuma wani sai ce tab jan yanzu kabari, wai maganar tambayar kabari ake, wato wata kotu ce ma ta musamman. Sai ka ji suna faɗan maganganu na isgili wanda ke nuna ba su yadda da azabar kabari ba su yadda da irin waɗannan abubuwan ba. To lokacin da azabar za ta mamaye su kuma sai ya zama abin da suke wa isgilin ya zo ya faɗa kansu kuma ya tabbata a gare su. Allah ya ce wala in azaqna al-insana minna rahmatan, kuma idan muka ɗanɗana wa mutum rahama daga gare mu, thumma naza'naha minhu, sannan sai muka ɗauke wannan rahamar. Kamar misali muka bashi lafiya, muka bashi arziki, muka bashi tsaro da zaman lafiya, mu muka bashi fa'ita, in ji Allah. To amma thumma naza'naha minhu, sai muka ɗauke wannan ni'imar daga gare shi, kamar a jarrabe shi da rashin lafiya, ko a jarrabe shi da talauci, ko a jarrabe shi da matsala ta tsaro. Innahu la yaqusun, sai kaga kuma ya zama mai ɗebe tsammani, kamar Allah ba zai ma ƙara dawo masa da wannan yanayin ba. Kafur, sai kaga ya kafirce wa ni'imar Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya siffanta wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, saurin mantuwa ne da shi. Allah ya ce wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idahum yaqnatu, idahum yaqnatuna, sai kaga suna ɗebe tsammani idan Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da wani mummunan abu sakamakon irin abin da suka aikata, abin da hannayensu suka aikata. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa a cikin suratul Shura, kusa da irin abin da ya faɗa a cikin suratul Rum a ayar da na kawo, wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Sai kaga mutum idan wata jarabawa ta same shi sakamakon abin da ya aikata da hannunsa, to kuma sai ka samu mutum yana butulcewa Ubangiji. Kowa ya kalli halin da muke ciki a yau zai tabbatar da cewa wayannan ayoyi kamar suna haska wani yanayi da muke ciki ne. A Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabu wannan al'umma tamu, musamman mu da muke rayuwa a wannan yankin na duniya, da abubuwa na alkhairi masu tarin yawa, na arzikin ƙasa da yawan ɗan adam da kuma albarkatun ƙasa, tun daga kan auduga zuwa kan gyaɗa zuwa kan sauran abubuwa na albarkatun ƙasa da ake iya shukawa su fito. Allah ya ba mu wannan, kuma Allah maɗaukacin sarki ya ba mu himma ta cin gajiyar wannan arzikin. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya agaje mu da tsaro a lokacin da wasu ƙasashen a duniya sun jima da samun matsaloli na tsaro, wanda har izuwa yanzu idan da za ka yi googling ka rubuta top 10 countries with highest security challenge, za ga ba Najeriya a ciki. Ka sa ƙasashe 10 da suke da matsanancin haɗari na tsaro a duniyance, ba za ka ga an sa Najeriya a ciki. A to sai dai amma komai namu in ya tashi zuwa yakan zo da wani yanayi wanda sai dai siyasar lissafi ta sa ba a haɗa da mu ba, amma mu kaɗai muka san irin azaba da raɗaɗin da muke sha. Da Allah subhanahu wataala ya tashi jarraban mu, sai ya jarrabe mu da abubuwa masu yawa, wanda kuma duk wanda ya ɗauko tarihin taɓarɓarewa al'amura a wannan ƙasar zai ga in za a bi ta ɓarawo dole a bi ta mabi sawu. Akwai Taron laifuffukan da mu talakawa mu ne muka aikata su, sai Allah maɗaukacin sarki ya jarrabe mu da wani ɗan nau'i na zunubinmu a zatanmu da kuma abin da muke sa rai, don Allah yana son mu ne saboda mu gyara kan mu tafi lahira da wannan zunubin. Kuma ba abin da ya gagar Ubangiji. Kuma daga cikin jaraba da Allah ya mana shine sai ya ba mu shugabanni wa'anda Allah ya cire musu rahama da tausayi a cikin zukatansu, da kuma hankali da tunani da seti. Sai zalunci da babakere da rubda suke akan dukiya da kuma sakaci akan abin da ya shafi al'amarin kulawa da al'umma sai yayi yawa a tsakankanin shugabanni. Wannan kuma sai ya haifar da fishi daga waɗanda ake shugabanta, da kuma rashin ɗa'a da kuma wato rashin albarkar rayuwa. Yasa tun abubuwa suna farawa a hankali a hankali har abubuwa suka kai inda suka kai. Wanda cikin yanayin da muka shiga, wanda ya fi kowanne tsanani shine kusan abin da ya faru daga shekara ta 2007 ko da 8 zuwa yanzu. Tun kafin nan akwai taɓarɓarewar tsaro a wasu yankuna, domin duk wanda yake bin hanyar daga arewa zuwa kudu ya san akan tara mutane a yi musu fashi a hanya. Amma da ko 'yan fashi ne aka kama su ana parade ɗinsu, zai wahala ka samu Hausa Fulani a ciki. In ka samu kuma sai ka ga ɗaiɗaiku ne da tsirari, ɗaiɗaiku ne da tsirari. To amma yanzu yau an wayi gari halin da muke ciki mu da kanmu ne dai a cikinmu ne cikin al'ummar tamu. To a nan Allah ya jarrabe mu ne sakamakon laifinmu da kuskurenmu. Kan mu ɗauke tsammanin cewa idan muka dawo muka fuskanci Ubangiji, to Allah subhanahu wata'ala sai ya gyara mana shugabanninmu, mu ma kuma sai Allah kuma ya ɗauke mana wannan damuwar. In ma dai masu tada zaune tsayen Allah ya taimake su da shari'a su shirye su dawo kan tafarki, ko kuma Allah ya maganin su min haisu la nash'ur wa min haisu la yash'urun. Da haka kada ɗan adam ya ɗebe tsammani, kada ya butulce wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce wala in azaqnahu na'ma'a, to idan kuma muka ɗanɗana wa ɗan adam jin daɗi da ni'imomi, ba'da darra'a massatu, bayan kuma cuta ko rashin lafiya ko talauci da ɗaya daga cikin waɗannan abun ya same shi, la yaqulanna, na rantse sai ka ji yana cewa zahaba sayyi'atu anni, shikenan zunubai ko munanan abubuwa sun tafi anni ga birana, innahu la farihun. A wannan lokacin tunda an dawo masa da ni'ima, to sai ya gan shi mutum ne shi mai fariya. Fariya wato wani nau'i ne na farin ciki da ya wuce misali, har ya kai mutum zai ji cewa tamkar ba kamarsa ba ya shi, har ya fito ya gwada wa mutane. Da haka ƙadarun ne za'id alal farahil mu'tad. Innahu la farihun, mutum ne mai fariya, fakhur, mai cika baki da kuri cewa ni ne, ai ni muna da lafiya, ai muna da arziki, yanzu sai in ɗaure kan ɗaura wanda ya tsaya maka. Ɗan adam ne ke irin wannan, saboda yana ganin cewa ya taka wani tudu, kuma ya manta cewa duk abin da Allah ya bashi, to in yayi lissafi zai ga shi a cikin wanda Allah ya ba wannan abin ba kowa ba ne. Ɗan dukiya ce ya tara, wato in ka tattara shi sai ga baki ɗaya ka samu wani mai dukiyar, ka aje dukiyarsa, ɗan canjin wani abu wanda bai taka kara kara ba zai ɗaga kai ya kalli canjin ba. Shi ne za a ɗauko wannan mai fariya a tsoma shi a cikin tekun wannan canjin, ya ta ninkaya ma ba a san da shi a ciki ba. Shi ne wani mai barkwanci mai irin abubuwan ban dariyar na ya ce yanzu nan sai ka ga mutum wai da ya ɗan tara wani abu sai ka miliyan 3 ce fa, sai ka ji yana cewa mu ne gari kaza. Ya ce a miliyan 3 kai ta ku ne gari kaza. Wani ɗan motsi in aka yi masa a neme ka a rasa, da zarar dala ta ɗan wani tashi haka sai ya kuɗin naka ma sai sa'a za su kai dala 1,500, wanda in an motsa ma ku jin sautin ka ba za a yi ba. Amma mutum sai ka ji wai da ɗan wannan kuɗin kaɗan miliyan 3 miliyan 5 yana mu duk garin nan ba wanda ya isa ya ɗaga mana hanci, in abu ne mu ma muna da shi. Sai ga watakila gidaje ne guda biyu, watakila da ɗan wani jari wanda bai fi miliyan 10 ba, Wannan aka yi wani motsi sai ga zakka ma ta faɗi a kansa, kuɗin nasa ba su kai nisabi ba. To haka ɗan adam yake, innahu la farihun, fariya ce da shi, fakhur, da bugun ƙirji da kuri da ganin cewa shi wani ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ala yake cewa wala in azaqnahu na'ama ba'da dharra'a massathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu la farihun fakhur illa alladhina sabaru. To wayanda Allah subhanahu wata'ala ya togace a nan, sai dai wayanda suka yi haƙuri. Gashi dai jarabawar ta faɗo musu, Allah ya jarrabe su da talauci, ko ya jarrabe su da rashin lafiya, ko Allah ya jarrabe su da faɗuwa a zaɓe, ko Allah ya jarrabe su da matsala da taɓarɓarewar tsaro, amma suka yi haƙuri. Kuma wallahi akwai mutanen da a yanzu sun shiga ƙarƙashin wannan ayar. Akwai mutumin da tsakaninsa da inda zai fita ya nemo abinci domin rufin asirinsa da iyalinsa akwai musiba da jarabawa ta tsaron da in wani ne to ko dai ya yi sata ko ya tozarta iyalinsa, amma a haka zai dinga fakar lokacin da ake sa ran in an fita za a iya tsira, a hakan zai fito, wataran kuma ta ritsa da shi ma ya kwana cikin zillumi, kai wataran ma masifar ta afka masa, ƙarshe ya shiga cikin jarabawa kuma ya fito ba zai daina ba, ya ci gaba yana yi, yana azkar, yana neman taimakon Allah, kuma yana bin asbab, hanyoyin da zai iya tsira. Illal ladhina sabaru wa amilus salihati, kuma ba za su sare ba, wato gwiwa su ta mutu, a za su ci gaba da aiki tukur, suna aiki na gari. Allah ya ce fa ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. To lalle wa'annan akwai gafara daga Ubangiji wacce take nan take jiransu. Al-maghfira shine wasu abubuwa ne masu yawa, amma abrazuha shine idan kana da aibi sai a lulluɓe aibin, kamar yadda hula ta yaƙi in aka sa ta take rufe kai gaba ɗaya, irin wannan kwalkwali ake ce mata, sai ta rufe kan gaba ɗaya. To haka zalika ita maghfira sai ta zo wajen aibin sai ta lulluɓe aibin. Da haka shi sa al-maghfar ita ce kwalkwali ta kai. To sannan kuma idan ta rufe kan za ta tsare kai daga dukkan abin da za a wurgo wa kan ko a sari kan, da haka ba zai taɓa kan ba. To shi ma al-maghfira tana hana zunubin yayi tasiri a rayuwar mutum, ba za a taɓa shi ba, zunubin kuma ba zai cutar da shi ba. To sai zanto akwai sutura a cikin maghfira, sannan kuma bayan sutura akwai kariya. To Allah zai suturta su ya hana a ga aibinsu, kuma sannan Allah subhanahu wataala ya ɗauke musu, wato sai ya ɗauke musu tasirin laifin, tunda sun riga sun tuba ko sun yi aikin da suka cancanci Allah ya karɓi tubansu. Don haka yin haƙuri da aiki na gari suna ɗaya daga cikin hanyoyin da suke sa Allah ya suturta ka kuma ya yafe maka zunubanka. Ba wanda zai gaya maka daɗin sutura sai wanda ya taɓa shiga garari Allah ya suturta shi. Wa ajarun kabir, da kuma lada babba. Lada babban shine na ɗaya, wato abin da za su samu a duniya na samun nutsuwa da kuma tsayawa akan tafarki madaidaici. Na biyu kuma an je lahira sai Allah ya ba su aljanna. Domin Allah ya ga dama, in Allah ya so zai iya barin bawansa mumini a cikin jarabawar har zuwa lokacin da zai mutu. Yanzu a cikin wannan gararin da ake ciki, so nawa ne za a kama mutum ƙarshe ma a tsinci gawarsa? To inda yana cikin allazina sabaru wa amilus salihati, sanda aka kashe shin an gaggauta kai shi ne zuwa ga sakamakonsa a wajen Ubangiji. Sai ya zama kukuna cikin damuwa, shi kuma yana can yana cewa ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi, ina ma dai mutane sun san, mutane na sun san me ya aka Allah ya gafarta min, waja'alani minal mukramina, Allah ya sanya ni cikin waɗanda aka karrama aka girmama. Kai dai ka yi haƙuri ka jure kuma ka ci gaba da yin aiki na gari, kakka bar farillan da Allah ya wajabta maka, kar kuma ka bar nafiloli waɗanda za su ƙara kusantar da kai zuwa ga Ubangiji. Sai Allah ya ce
ولعلك تارك بعد ما يوحي إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه من كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Yawa, kafin mu tafi, jiya a wannan ayoyin da aka karanta na ɗan ishara zuwa ga idan ka lura za ga a farko Allah da ya ce wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'dudatin la yaqulunna, kaga lamun din tana da rufu'a ko? Amma a can sai ta yi wala in azaqnahu na'ama ba'da darra'a massatu, sai ce la yaqulanna, nan sai aka yi wa lamun din fataha. To a me bambanci tsakanin la yaqulunna ta farko da la yaqulanna ta biyu? Bambanci ɗaya ne. Ƙala shine fi'ilin ko ala wazani fa'ala, nasara yansuru, yaqulu shine mudari'in ko? To fi'ili mudari'i ne sai aka hada shi da la, aka hada shi da lamul qasam, kuma sannan sai kuma aka hada shi da nunut taukid. Asali fi'ili mudari'i mu'rabi ne. Abin da ake nufi da mu'rabi shine kaddara da larura ta yanayi takan iya sa shi ya canja wasali. Yakan zo da rufu'a in aka hada shi da waɗansu harafai kamar an da lan da idan da kai, to kakan gan shi kuma ya zo da saɓanin rufu'a, sai ya zama mansubun ne da allan idan kai. An ɗin sawa'un ta zama zahira ko mudmara, idmarin nata jawazan ko wujuban, ba'da hatta, ba'da lamul ta'lil, ba'da lamul juhud, ba'da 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 ila akhiri. To sannan yakan canja daga nasaba ya koma majzum, an masa jazama, an masa ɗauri idan aka haɗa shi da in ash-shartiyya da kuma law ita ma ash-shartiyya, da kuma lam ita ma annafiya, sannan da la annahiya, duka sukan canja fi'ili mudari ya kowa majzum. To amma idan aka haɗa shi da nunu taukid, to ana gina shi akan fataha, sai ya zama an masa bina'i. To anan kaga wannan nunun ɗin la yaqulunna nunu taukid ce, ya kamata ya zama ƙarshen fi'ilin lamul fi'il ɗin, lamul kalima ɗin sai ta zama mabniyin alal fathi ne kenan. To amma saboda muttasil ne biwawul jama'a, tunda magana ce ta mutane da yawa, la yaqulunna suna da yawa masu faɗar, to shi yasa sai ya zama lamun ɗin sai ta zama wannan rufu'ar ta wannan lamirin ce. Amma wannan da aka ce la yaqulanna, to wannan mutum ɗaya ne ake magana a kai, domin Allah ta yayi wala in azaqnahu, can kuma akharna anhum. Asali can ya zama ya kamata dai da ba don yanayi na kanikancin nahu ba, la yaqulunanna ne. To amma da aka yi masa wani kanikanci sai koma la yaqulunna, kamar latarkabunna, ka ba za a ce latarkabunanna ba. To sai yasa sai ka ganshi la yaqulunna. Wannan kuma tunda guda ɗaya ne sai a ce la yaqulanna. Abin da zai baka mamaki na mu'jiza alqur'ani, mu a gargajiyance, a gardantakance, kamar a wajen garada, kaga gardi ba kowane gardi ne ya san nahau ba, amma ya iya fayyace maka irin waɗannan abubuwan cikin sauƙi. Mun yi magana akan harji wancan karan, akwai abin da ake cewa gigari, shi ma mun yi magana akan sa, bambance mutashabihat. To akwai kuma abin da ake cewa loga. Loga kamar formula kenan da turanci, siga kuma da larabci. Wato wata irin dabara yake yi, sai ya ritsa ga baki ɗaya kalmomin ƙur'anin, sai ya sa idansa, sai ya sa musu alama, sai ce to in dai kaga kaza, to kaza ne yake zuwa a gabanta, in ko baka ga kaza ba, to ba za ka ga kaza ba. Amma wani lokacin sai ya ce maka to sai dai in ka tattara su gaba ɗaya irin waɗannan, akwai guda kaza da suka ƙi loga. An gane ko? In ka fassara mu sai ka ga na ce. Kawai yanzu misali a ce maka duk inda min qabalu take a Qur'ani, duk inda min qabalu, min qabalu, to rufu'a take, ba ta yin kisra.
Sai dai in an ta tashi a gaban ƙabalu ɗin. Misali sai ce min qabali an nabra'aha, min qabali an nazaga shaytan, min qabali an azfarakum, min qabali an, in dai kaji an ce qabali to akwai an a gabanta. To wannan ita ce loga. Sai ce amma akwai guda huɗu da suka ƙi loga. Aran ma kawo min su in baka ₦100,000. Wanda min ƙabalu ce, amma kuma ƙabali aka ce, kuma babu an a cikinta. Su huɗu ne a ƙur'ani, ba ta biyar. Mu je zuwa a to ko so kuje a kawo. Da farko ita ce ya yasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-hulma minkum thalatha marrat min qabli salati al-fajr. Kaga ba an a gabanta. Sai ta bi kuma ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir. Mun wuce ta a baya ko mun taba kawo ta ana. Sai ta uku kuma la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatal. Sai kuma ta huɗu, ko da ke ya kamata ta zama ita ce ta uku, wannan ta huɗu ita ce a ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmi. Sun zama su huɗu kenan. Sai ce su ne suka kiloga. To wannan ma akwai tsarin da ake, sai a ce in ka ga hum ko kum a gaban irin wannan, to lan ɗin tana yin rufu'a ne. Idan kuma ka ga hu, to wannan lanjayen tana yin fataha. To sai ka gane da wannan lissafin idan baka gane da ka'idan nahawun ba. Mu kuma a wancan za mu ce min qabalu, dama qabalu da ba'adu da tahatu da fauqa da sauransu, wayannan asma'ul jihad da asma'ul jihad dukkan su mabaniye ne a kuma mulazimai ne da idafa. Idan aka yi musu idafa sai a yi li'irabinsu. Idan kuma aka shafa idafar, in an nufi ma'anarsu to shikenan sai a yi musu li'irabi. In kuma ba a nufi ma'anarsu ba sai a gina su akan rufu'a. Ƙa'ida kenan ta nahau, haka muke zuwa. Amma a wajen gardi shi tunda wannan bai sani ba, amma Allah ya yassare masa ya kiyaye alƙur'ani. Shi yasa gaskiya dole ka sallama wa mahaddatan, wallahi Allah ya yi musu baiwa ƙwarai da gaske. Zai wahala kaga wani abu ya bata a ƙur'ani suna wajen. Allah ya saka musu da alkhairi. To Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilayka wa da'iqum bihi sadruka. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wataƙila ka iya riyawa cewa wataƙila ka bar ka ƙyale wasu daga cikin mutanenka wajen isar musu da wani sashe na abin da muka aiko ka da shi. Wa da'iqun bihi sadaruka, sannan kuma zuciyarka ta takura saboda rashin isar musu ko rashin isar abin da muka saukar a gare ka zuwa gare su. Abin da isa, saboda in ka je wajen nasu sai su takura ka da wa'insu tambayoyi wanda ba su da alaka da wahayi, sai su dinga cewa an ya ƙulu, sai su dinga cewa laula unzila alaihi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. To in da gaske ne wannan aiken nasa, a saukar da mala'ika mana yana tafa yana gaskata shi, ko kuma a saukar masa da wata taska, in yi so mu ma in ya ci daga ciki mu ci daga ciki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dinga jin nauyin zuwa wajen su saboda waɗannan maganganu da suke faɗa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to abin da zaka ce musu, innama anta mun, ko kuma abin da ya kamata ka sani, innama anta nadhir, kai fa gargaɗi aka turo ka kai musu kawai. Da ka je kai musu gargaɗin, in sun yi imani kansu, in ba su yi imani ba ma kansu. Wallahu ala kulli shay'in wakil, kuma Allah shine mai kula da komai, kuma shine madogarar komai da ka sani. Kai ma Allah ya isar maka, kuma Allah ya san ka je ka isar musu da saƙon da aka turo ka da shi. Yin hakan sauke nauyi ne a gare ka ya Rasulullahi. Wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce Ai ba wai manzo Allah sallama ya ƙi ya isar da saƙon ba ne. Allah ya aiko shi da saƙo kuma ya gaya masa ya kai wa mutanensa, bai taɓa ƙin zuwa ba. To amma misali ne aka bashi, kamar yadda Shaukani, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Fathul Qadir yake cewa wannan zancen kharaja makharaja listifham, ai hal anta tarikun, kamar misali a zo a ce au yanzu sai ka ƙi zuwa ka isar musu saboda tsoron kasu ce maka kaza, amma ba wai dan yayi ya ƙi zuwa ɗin ba. Kamar misali ko kai da abokinka kuna magana sai ka ce au kai da yanzu sai ka ce ba za ka ba, kila ma ya riga ya je ya dawo, kawai ana zance ne sai ka ce au, sai ka ce da ba za ka ba, au da sai ka ce ba za ka yi kaza ba. To wannan zance ne dama ana yin sa a haka, kuma in an yi shi fa'idarsa shine nuna matuƙar ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wajen isar da saƙo. Tun daga shi dai ai kaga an yi zancen, amma kuma manzo Allah ya isar da saƙon. Wannan ya nuna cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi yayi. Da haka abin da Shaukani ya ce kenan, ai hal anta tarikun. Wakila wasu kuma suka ce a'a, huwa fi ma'anan nafi ma al-istib'ad, wato a'a cewa kai ba zai yi kai haka ba. Ai ina kaf a yanzu fa sai a ce wai irin ka ya ce ba zai je wajen waɗanda aka aiko shi ba saboda kasu ce kaza, kai kafi ƙarfin haka ma ba za ka yi ba. Abin da yasa malamai suke yin haka, duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, suka ga waye shi da ƙoƙarinsa da yadda Allah ya gina zuciyarsa, to sai suka fassara Qur'ani da abin da ya dace da waƙi'in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma wannan Allah subhanahu wataala yana ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar a cikin suratul A'raf a farkonta Allah ya ce alif lam mim sad, bismillah.
كتاب ألف لام ميم صاد.
Unzila ilaika.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Aka ce Ubangiji ya ce wannan littafi ne da muka saukar a gare ka, zuwa gare ka ya Rasulallah, fala yakun fi sadrika harajun, kakkaji komai, kakkaji wata damuwa wajen isar da saƙon nan, litunzira bihi, fito kai musu wa'azi da shi, ko me za a ce maka, in sun ce mahaukaci kansu suka yi wa, in sun ce mawaƙi kansu suka yi wa, in sun ce boka kansu suka yi wa. Wa zikira lil mu'minin, kuma wannan wa'azi ne ga mu'minai, da kai kakka damu kawai ka je ka isar da saƙon. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya faɗa cewa manzo Allah sama yana jin ba daɗi akan abin da suke faɗa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Hijr, wa laqad na'lamu.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Allah ya ce mun haƙiƙa tabbas mun riga mun san kana jin ba daɗi akan abin da suke faɗa. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Nahl, wasbir wa ma sabruka illa billah.
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Wala tahzan alaihim.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Allah ya ce ka yi haƙuri ka jure, juriyar nan da kake ba dan su kake ba, dan Allah kake yi, Allah kake wa, kuma kar ka dinga ɓacin rai akan abin da suke faɗa. Wala taku fi daiqin, kar ka zama a cikin kunci mimma yamkuruna, na irin makircin da suke yi maka, ƙyale su kai dai ka ci gaba da isar da wannan saƙon. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Isra a ayoyin da muka karanta, wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayrahu wa idhan lattakhadhuka khalila walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila.
إليهم شيئا قليلا.
To kaga Allah subhanahu wataala ya sanar da mu akan cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin ba daɗin abin da suke faɗa, kuma suna faɗa ɗin, suna shiryawa, suna tsarawa, suna kitsawa. Kuma game da maganar cewa laula unzila alaihi malak kanzun aw ja'ahu ma'ahu malak, mun karanta a kwana-kwanan nan a cikin suratul Isra, sun zo sun ce bisu yadda ba hatta tafjura tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw yakuna laka aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama'i wa lan nu'min lirqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Allah ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Suna faɗa haka.
Haka suka faɗa wa manzo Allah a cikin Suratul Furqan: wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq
في الأسواق لولا أنزل عليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
laula unzila alayhi malakun aw yulqa ilayhi
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Unzur
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
fadallu fala yastati'una sabil. To kaga Allah subhanahu wataala ya faɗi duka waɗannan abubuwan da suke, shi yasa sai Allah ya ce ka ce innama anta, sai Allah ya ce innama anta nadhirun. A kai fa ba wannan abin da suka ce kai musu ne ya kawo ka ba, don ba an zo ne don a gwada musu ƙwarewa a wani abu na mu'ujiza kawai ba. Kai dai a wannan mawqifin ka zo ne ka gargaɗe su. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na'am.
أم يقولون ابتريه
Qul fatu.
قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce am yaqulu naftarahu bal yaqulu naftara, cewa ma suke yi. Am ɗin nan bi ma'ana bal idrabiyya ce, ba wai kadai cewa suke cewa wai ina ma to me isa ba za a saukan masa da taska ta dukiya ko kuma mala'ika ba, wannan ma ɗaya kaɗan ka ji kenan. Bal kyalama wannan taho ka ji wani abu da ya fi shi. Bal idrabiya ce, al-idrabul intiqali. Yaquluna cewa suke cewa iftarahu, wai qur'anin ma manzon Allah ƙagar sai. To tunda kagar sai ai da ƙwaƙwalwa ake kagar abu, ko kuma ku kuna da awaccewa kuna da ƙwaƙwalwa ko, to kul ka gaya musu fa'atu bi ashri suwarin, to ku zo da surori guda 10 muftarayatin, ba na ƙur'ani waɗanda suke nan ba, a waɗanda su ma ƙagassu aka yi, ai mukhtalaqatin mawdu'atin. Ku kawo sura 1, 2, 3 har 10, bi ashri suwarin. Kaga wata mu'jiza ta alqur'ani, bi ashri, shirin din sai aka yi mata me? Sai aka yi mata ɗauri, ashri, saboda suwarin jam'u sura ne, kuma duk inda ashara ta zo sai zanto almausufu biha muzakkar ne, to shi ɗin ana mata tahariki, ana mata fataha. Idan kuma almausufu biha mu'annas ne, to ana mata ɗauri. Misali Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wal fajr, sai ce wala yalin ash ko ashar, ashirin ko asharin. Jama'a ko ku rubuta wannan, kowa fa ya rubuta ta. Wala yalin ashir, inda zaka ka'ida shine sai ga layalin ɗin nan jam'u me? Jam'u lailatin. Laila muzakkar ne ko muannas? Muannas ne, to ashirin ne, sai zama shine din iskan ne da ita. Amma idan mausufu biha ya zama namiji ne, to za ka ga abin nan ne, za ga shinin din an mata fataha, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa wa man lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Sai Allah ya ce me?
تلك عشرة كاملة.
To ashratun ko asharatun, asharatun saboda yawmun ɗin nan muzakkar ne fi lafazihi, saboda salasati fasiyami salasati ayyamin, kaga salasati ayyam a nan ma sai ya zama al'adadu khaliful ma'dud kenan. Da a ce kuma yawmu din mace ce a lafazinta, to sai a ce salasi ayyami, kamar yadda can a cikin haƙa aka ce sakharaha alaihim sab'a layalin, saboda layalin jam'u laila ne, shi yasa sai aka ce sab'a ba a ce sab'ata ba. To amma ayyam sai aka ce samaniyata, saboda shi muzakkarun na fi lafazihi, sai aka yi samaniya, ita kuma sai aka yi mata ta'ut ta'anis, wa samaniyata ayyamin, daga 3 zuwa 11. To Ubangiji subhanahu ta'ala nan sai yake cewa qul fa'tu bi ashri suwarin, ka ce musu ku zo da surori guda 10 muftarayatin waɗanda kirkirar su akai. Wad'u man istada'tum min dunillahi. Sannan Ba mu ne kadai za mu zo mu hukunta cewa ya yi ko bai ba, ku kira duk wanda kuka san zai zama alƙali ya alƙalanci. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu, alaiha al-akthar, shine kuma mun raba, mun yadda ku raba goron gayyata, a yi kama kama, a yi haɗaka da taimakon juna. Duk wanda kuka ga za ku iya kira cikin fusaha'ud duniya min aljinni wal insu, ku zo a haɗu a zauna a yi taimakekeniya, a zo da surori 10, in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke cewa wannan alƙur'anin manzo Allah sama ƙagasa, to mun tabbatar da za ku zo da irin nasa, tunda yanzu kuna neman hanyar da za ku kuɓuta ne daga cewa Allah ne aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To wannan tahaddin da aka yi musu na farko kenan, ƙalubale na farko kenan. A ƙalubale na biyu kuma mun karanta shi a cikin suratu Yunus alaihi salam, cewa ku zo da sura guda ɗaya, fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. To ku zo da sura guda ɗaya, tunda kun kasa 10, yanzu an rage muku 9, ku zo da ɗaya ko da ba ta fi tsayin suratul ikhlas ba. To da suka kasa sai aka ce to shikenan, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin. A can tahaddin farko aka ce ku zo da qur'ani irinsa, shine na cikin suratu Yunus. Na Hudu kuma sai aka ce ku zo da surori 10, an rage muku 104, yanzu an ban muku 10 kawai. Ta Bakara kuma sai aka ce to ku zo fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam tastati fa in lam taf'alu wa lan taf'alu.
لا تفعلوا.
Tunda kun kasa to ba za ku taɓa iyawa ba. Shi yasa har yanzu ba a taɓa samun wani wanda ya taɓa cin gyaran alƙur'ani. In ma ya faɗa ƙarshe shine zai zama udhuka. Ana danganta wasu maganganu zuwa ga Abul Ala al-Ma'arri, ana danganta wasu maganganu zuwa ga Taha Hussein. To amma alhamdulillah abin da zai burge ka shine hatta 'yanta mutum wa'annan mutanen, da shi Abul Ala al-Ma'arri din da shi Taha Hussein ɗin, duka tajma'uhum sifatun wahida, kilahuma a'mal basar wal basira, kilahuma zakiyun wa laysa zaki, kamar yadda shine alaihi al-akthar. To za ga hatta 'yanta mutum su ma suna kora wannan magana zuwa gare su. An ce shi a cikin ya sunan littafinsa, to da yawa na ga daga cikin nuka da waɗanda suke goyon bayan shi Abul Ala al-Ma'arri din suna cewa a'a, taharifin ma sunan littafin aka yi, amma asali shi Abul Ala ba wannan abin yake nufi ba, ba yana nufin cewa wai zai ci gyaran Qur'ani ko akwai wani abu a cikin Alqur'ani. Wasu cewa ya za a yi ta maimaita fa bi ayyi ala'i rabbiku ko wailun yawma idhil lil mukaththibin. To kaga duk abin da Qur'ani ya kawo akwai hikima a cikin sa, lafazinsa da kuma ma'anarsa. Qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam yastajibu.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan sun kasa karɓa wannan kiran da aka yi musu, sun kasa karɓa muku ya ku musulmai, to fa'alamu, ku ƙara kwana da sanin cewa annama unzila bi ilmin Allah, ko ku gaya musu cewa wannan Qur'ani ya sauka ne bi ilmin lahi, da sanin Ubangiji da iliminsa. Haka Allah ne ke saukar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Allah ilaha illahu, kuma babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Fa hal antum muslimun, yanzu ba kwa miƙa wuya ku musulunta ba? In ku ba ku yadda ba, Allah ya sani, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi wal mala'ikatu yashhadu.
بعلمه يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Allah subhanahu wata'ala shi ya shaida akan abin da ya saukar a gare ka, kuma ya saukar da shi ne da iliminsa, ko mala'iku ma sun shaida. To kaga shaidar Ubangiji ta isa ta zama shaida ko da ba a samu ɗan adam ya shaida ba.
Da haka an rashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ne da kuma nuna masa cewa in su wa'annan ba su yadda ba, Allah ya yadda kuma Allah ya sani. Na'am, sai Allah ya ce ni.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Ula'ika.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, duk wanda ya kasance burinsa shine rayuwar duniya da kyale-kyale na rayuwar duniya, na wurin zama mai kyau, iyali irin yadda zuciya take so, da 'ya'ya da dukiya da ababen hawa da dukkan abubuwa na jin daɗin duniya, to nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. To idan dai suka tashi suka bi hanyar da ake neman duniyar, to za mu cika musu burinsu a cikin duniyar. A ba ce ya kawai da kana son duniya sai Allah ya baka duniyar ba, sai ka tashi ka nema. Ko mutum arne ne sai ya nemi duniyar sannan ya same ta. Ba yadda za a yi mutum yana kwance wai kawai duniyar ta zo masa. La tahsabanna al-majda tamran anta akiluhu lan tablugha al-majda hatta tal'aqa as-sabira. Kakka taɓa zaton cewa wai girma to dabino ne kawai zaka ɗauka ka ci. Ba ka taɓa samun wato ka zama wani sai ka tauna maɗaci ka haɗe shi da kanka sannan ka iya zama wani. To saboda haka in ka ce za ka kwanta, mallazimar wisada la yajidu sada, wanda duk ya lazimci fulo abin matashi to ba zai taɓa zama wani ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ce duk wanda yake duniya ce a gabansa ita kaɗai, to in yayi aiki to za mu ba shi ladan aikinsa a duniya. Wahum fiha la yubkhasuna, su ɗin masu son duniyar ba za a tauye musu komai na haƙƙinsu a cikin duniya ba. To amma in ita kaɗai mutum ya tasa a gaba, fa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. To fa wayannan fa ba wani abu da za su samu a lahira sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka aikata a cikin ita duniyar to fa ya lalace gaba ɗaya. Wa batilun ma kanu ya'maluna, dama kuma aikin su da suke yi ba gaskiya bace, ƙarya ce, tunda aikin neman duniya ne kawai. Shi yasa ɗan adam Allah ya jarrabe shi da abubuwa guda huɗu. In niftulitu bi arba'in yarminani bin nabl min qausin laha tawtiru iblisu wad dunya wa nafsi wal hawa ya rabbi anta ala al khalasi qadiru. Abubuwa guda huɗu aka jarrabe ɗan adam da shi. Na ɗaya iblis, na biyu kuma sai ita duniyar, sai kuma zuciyarka, sai kuma abin da zuciya take so. To in Allah ya taimake ka kafi ƙarfin wayannan abubuwan guda huɗu, to Allah ya baka, Allah ya yi maka agajin da babu irinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin hadisin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a wata rana ya hau kan mimbari a huɗubarsa ta farko, an kawo masa ruwa da zuma a cikin ruwan, ya ɗaga sai ya kasa sha, sai ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, har sai da ya saka sahabbai kuka gaba ɗaya. Suka yi shiru, shi kuma ya kasa yin shiru. Sai daga baya bayan ya samu ya da hayyacinsa suka ce masa, me yasa kake kuka? Ya ce, na tuna wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu kowa a wajen daga ni sai shi. Kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ji yana cewa, ilaiki anni, ilaiki anni, ilaiki anni, ilaiki anni. Nace, ya rasulullah, ɗazu na ji kana cewa ki tafi ki bani waje, ki ɓace min da gani, da wa kake kuma ban ga kowa ba? Sai manzon sama ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce, duniya ce ta tinkaro ni, sai na ce mata ɓace min da gani, ba na buƙatar ki. Sai duniya take cewa, idan kai ka tsira to al'ummarka ba za su tsira ba. Saboda ka ba abin da yake wahalar da mu a yau irin duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun himmatu ahadihim batanuhu wa dinuhu hawa. Zaka zo, zamani zai zo, zaka ga himmar kowa a cikin mutane shine abin da zai sa a cikinsa, addininsa kuma shine son zuciyarsa. Ina za a samu kuɗi, ina za a samu girma da muƙami, kawai rayuwar za ta koma haka.
Al'amuranmu za su raja akan duniya kawai. Kamar yadda ke cikin hadisin Mu'az inda Darimi, kaga har makaranta Alqur'ani, amma a'maluhum kulluha tama'un la yukhalituha khawf. Gaba ɗaya ayyukansu ya zama kwaɗayi ne, ba tsoron Allah a ciki. Yalbasuna juludad da'ani ala qulubi dhi'ab, a'maluhum kulluha tama'un la yukhalituha khawfun. In qassaru qalu sanablugh, wa in asa'u qalu sayughfaru lana inna la nushriku billah. To ita wannan duniyar in ka nufe ta ita kadai, to za ka yi asararta. Amma fa in aka neme ta da kyau ana samunta. Ko mutum bai nufi Allah ba, idan tunda Allah shi ke bayarwa, kuma Allah ya sanya ka'idar rayuwa akan cewa in ka neme ta da gaske za ka iya samunta. To amma dai da haka ba alkawari ne tsakaninka da Allah cewa dole in ka neme ta sai ka same ta ba. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Ka'ida biyu ce, ma nasha'u, in ka nemi miliyan 100, don Allah ya ga dama shi zai so wato ko miliyan nawa zai baka. In ya ga dama ya ƙara maka, in ya ga dama ya rage maka, ko miliyan 1 baka dai ya baka. Shi ma liman nuridu sai mun yi selecting, mun zaɓi wani da wani za mu bawa. To in ita kaɗai mutum ya nema, sun maja'alna lahu jahannama yaslaha maz'uman madhura. To shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Abinda suka kasance suna aikatawa shi ma ƙarya ne, ba gaskiya bace ba. Ina ganin sai mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.